Za mu fara da Burundi, inda gwamnatin ƙasar ta kori shugaban hukumar lafiya ta duniya da ma'aikatansa guda uku ba tare da wani bayani ba. Sai jamhuriyar Nijar, inda hukumomi suka ce rundunar dakarun ƙawance ta yanki da ke yaƙi da masu da'awar jihadi ta kashe 'yan Boko Haram 75 a kudu maso gabashin ƙasar mai makotaka da Najeriya. A ƙasar Afirka ta Kudu kuwa, shugaba Cyril Ramaphosa ya kare matakin sanya dokar zama a gida, sannan ya ce nan ba da jimawa ba za a sassauta matakan kulle a ƙasar. Kana Sudan ta Kudu, dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya na taimakawa wajen buɗe manyan hanyoyin kai kayayyaki yayin da ake ci gaba da samun ruwan sama. Sai makarkare da Najeriya, inda faduwar farashin ɗanyen mai a faɗin duniya sakamakon coronavirus ta sa ƙasar shiga cikin halin ƙaƙanikayi.